Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi ƙasa, ƙalubale da kuma yanayin yanda za a samu mafita a cikin al'amuran. Kuma mukan gayyaci masana harkokin ƙasa musamman akan maudu'in da muka ɗauko domin mu tattauna da su, sannan kuma mu ga ta wani hanya za a bi a samu maslaha akan al'amarin. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. A yau a cikin shirin muna tare da Alhaji Umar Hamza, wanda yana ɗaya daga cikin masu fafutukan neman 'yancin kan al'umma da kuma matasa gaba ɗaya a nan birnin tarayya Abuja, wanda jajirtacce ne kuma masani ne akan harkokin yau da kullum. Mafi da dama za ka ga kishin ƙasa ya yi ƙaranci a zukatan al'umma. Mafi yawanci za ga mutane suna gudu suna barin ƙasa, a wasu ta hanya mai kyau, wasu kuma ta ɓarauniyar hanya, ganin cewa babu wannan kishin da mutum ya tsaya ya nemi abin da ya kamata a ƙasarsa kuma ya yi kishin ƙasarsa. Wasu ya ga suna gudu, kuma sannan inda za su je ɗin ba lallai ya zamanto sun samu abin da suke buƙata ba. Bara mu ji ta bakin shi baƙon namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya mun lafiya? Alhamdulillah. To ka dai ji maudu'in namu na yau. Malam Hamza, ko kuma mu ce Alhaji Hamza, me kake ganin ya janyo farko ma mu ce rashin kishi da yake cikin zukatan al'umma na Najeriya a yanzu?
Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasan namu ma da kuma wasu ƙasashe makamantan namu na Afirka. Kamar mu da muke nan birnin tarayya Abuja, akwai ƙananan 'yan kasuwanni wanda in ba tare da su ba, ina ganin tattalin arzikinmu ba lallai a samu abin da ake so ba.
Ba zai ringa bunƙasa ba.
Ba zai bunƙasa ba. Saboda menene? Mu kanmu mun tabbatar cewa birnin tarayya ba guri ba ne ta talaka ba. To amma menene, ita rayuwa ko kuma tattalin arziki ba ta yiwuwa ba tare da ƙananan 'yan kasuwa ba. Kuma su ƙananan 'yan kasuwan nan ba sa iya samun abin da suke so, ko kuma in ce ci gaba, ba tare da gwamnati ta sa musu hannu ba.
Ta tallafa.
Ta tallafa musu ba. A ƙarshe ba a tallafa musu ba, ƙoƙarin su su ga ma sun zauna da ƙafafuwansu, to sai ga yanayin da tsarin tarayyan yake, ko kuma yanayin da tsarin ƙasan yake, ko kuma wasu irin ƙalubale da mutane suke fuskanta, sai ga mutumin da yake ƙoƙari ya ga cewa ya tsaya da ƙafafuwansa, to abin da yake ƙoƙari a kai, wata rana ma sai ya rasa shi. Kuma rasa wannan mazaunin yakan kawo mana wasu wahalhalu a ƙasa.
Har mutum ya ji misali baya ƙaunar zama a ƙasan ko wani abu.
Bai ƙaunar zama a ƙasa. Kuma wasu mutanen ma matasa, misali matasa, sukan kama wasu abubuwan da ba shi ba ne, ma'ana wasu sana'o'in da bai kamata ba.
Bai kamata ba, su kauce ma hanya.
Kamar miyagun ƙwayoyi da sauransu. Wasu kuma su ji ƙasan ta fitan masu a rai. Hanyar in za su bi ta hanya su bar ƙasan nan, akwai wahalhalu da dama.
Ƙwarai kuwa.
Amma ba su ma su tunanin wannan, su dai tunaninsu su ga sun bar ƙasan. To akwai abokina wanda ya gama karatu, ina ganin ya gama karatu shekara 2 baya. To ya yi ƙoƙarin neman aiki, har ya zo ya koyi sana'ar ɗinki. Da yake ni tela ne, ni ne ma na ba shi shawarar ya zo ya koyi sana'ar. To ya zo ya koyi sana'ar, da yake sana'ar akwai ƙalubale, tunda sana'a ne wanda za ka yi alƙawari, kuma in baka cika ba, ka ga wannan kwastoman zai guje ka. To ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kafa kansa, amma abin bai yiwu ba.
Allah sarki.
Ya nemi hanyar barin ƙasa. Har ya bar ƙasa, muka dinga ƙoƙarin a ina wane. To bayan shekara 2 Sai gashi ya a Facebook, mun haɗu da shi a Facebook. A wani yaya? Sai ya ga min ga abin da ya faru, yana Ghana. Sai ya ce, to kana Ghana, ai Ghana Afirka ne, kuma nan ma Najeriya Afirka ne, to me kai ka Ghana? A'a, to ai ya je can, sana'an nan da ya koya, ya je ya haɗu da wata kamfani, sun ɗauke shi aiki, suna biyan shi albashi, sun ba shi gurin zama da sauransu, wanda ke wayannan abubuwan babu su a wannan ƙasar namu. To akwai hanyoyi da dama wanda yake in aka tallafa ma ƙananan masana'anta da 'yan kasuwa, to hakan yana kawo ma ita gwamnati ma da kanta ci gaba.
'Yan kasuwa
Su kuma 'yan ƙasan yakan kawo musu ci gaba su ma da kansu, da kuma ƙaunan ƙasa da kuma ƙoƙarin gina ƙasan. Kuma haka gaba ɗaya sai kan kawo mana ci gaba. To amma menene, ita gwamnati takan duba ita menene za ta samu, ba wai me za ta yi ma 'yan ƙasa ba. Su ma 'yan ƙasan sukan duba menene za su samu, ba me za su yi ma ƙasan ba. To haka ya zama mana ƙalubale gaskiya, wanda yake ita gwamnati ya kamata ta zo ta zauna ta duba ta gani me ya kamata ta yi, saboda ita take da alhakin duba wa'innan abubuwan, ta tallafa mana da kuma tallafa ma ƙananan masana'anta, mu ga yadda za mu yi mu ga mun ci gaba gabaki ɗaya a ƙasan.
To a malam, ko kuma ce Alhaji Hamza, a me kake ganin ma ya kamata a yi domin a shawo kan wannan matsala ta musamman mu ɗauka su 'yan ƙasa da kishin ƙasan ya riga ya fita a ransu, a zuciyarsu? Me kake ganin ya kamata ita gwamnati ma ta yi musamman don ganin cewa ta dawo da martaban ta a cikin zukatan 'yan ƙasa Najeriya? Kamar yadda misalin da ka bamu, shi yaron da ka yi ƙoƙari ka gina shi, ya bar ƙasar ya koma ƙasar Ghana, har kuma yake tunanin cewa irin kula da kuma irin ɗawainiya da ake masa tafi inda ya baro. Me kake ganin ya kamata a yi domin a ga an shawo kan ire-iren wannan matsala wanda ɗan Najeriya zai ji yana ƙaunar ƙasarsa a zuciyarsa, yana ƙoƙarin kuma ya gina ƙasar ba ya gudu ba?
Gaskiya dai da farko dai ita gwamnati tana ƙoƙari, tana kuma bakin ƙoƙarinta. Ya kamata ta daɗa kamar a ɓangaren karatu, tunda ita ko da za ka yi sana'a, ya kamata a ce ka san sana'ar, ko ba haka ba? A koyar da mutane sana'a shine na farko, ma'ana a gina gurin masana'anta, kamfanoni, wurin koyon sana'a.
wajen koyon sana'a,
Tunda baka iya sana'a ba, ya za ka yi ta? In kuma ka koyan ka iya, a tallafa ma su masu sana'an mu, especially ƙananan masana'anta, tunda ko da ce kai babban ɗan kasuwa ne, kana supply, in babu ƙaramin ɗan kasuwa, ya za a yi ka distributing kasuwancin naka? To in aka yi ƙoƙari aka gyara wa'innan abubuwan, na tabbatar da su ƙananan 'yan kasuwan su kansu za su iya ci gaban da za su taimaki na ƙasa da su. Amma in gwamnati ta bar su haka nan kawai, mutum yana ƙoƙari ya tallafa ma kansa, kai ba a kawo maka ci gaba ba, ƙarshe ma sai a zo a tashe ka a inda kake. Kaga dole zaka ji rayuwar ma ta fita maka a rai, ba wai ƙasan ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na ce, ta gwamnati na ƙoƙari a ɓangaren tallafa masu 'yan kasuwan, tabbas tana yi, amma in ta ba da tallafin nan, ya kamata ta tabbatar da cewa tallafin nan kuma ya isa ga mutanen nan, ko ba haka ba? To amma menene, za a ba da tallafin, ƙarshe wanda ya kamata a tallafa mawa sai da ƙara mai ƙarfi ƙarfi, kuma haka yana kawo mana koma baya, kuma har mutane su ji ƙasa ya fita musu a rai, su yi ƙoƙarin barin ƙasa ko ta hanya da ta dace ko kuma wadda bata kamata ba. Tunda wasu lokutan mutane sukan bi hanya mota ko kuma ta ruwa, hakan kuma ya sanadiyar rasa rayukan wasu al'umma.
Kamar Hausawa na cewa duk abin da kaga ya koro ɓera ya faɗa wuta, to abin ya fi wutan zafi.
Gaskiya Ya fi wutan zafi. To kaga haka abin da ya kamata gwamnati su duba ne, su ga ya za su yi su kawo mana canji akan Wa'innan abubuwan, saboda mu matasa yau kamar a Najeriya, gaskiya muna cikin wani hali wanda gaskiya ba za mu iya cewa komai ba, tun da ba komai ba ne gwamnati za mu jira ta yi mana ba. To ni dai matashi ne, na kuma tabbatar da matasa suna bakin ƙoƙarin su, amma duk ƙoƙarinka in baka da yadda za ka yi, to ya za a yi? To ita gwamnati ta duba matasa ta kuma ƙoƙari, saboda yawan al'umma ba shine fa ci gaban ƙasa. To bai yiwuwa kuma a ce kana da yawan al'umma kuma a ce ƙasanka tana kuka, tana yunwa, tana cikin wani hali, tana cikin tashe-tashen hankalin da kamar Najeriya, cikin tashe-tashen hankalin da ake ciki yau, ma'ana kidnapping da banditry da sauransu. Kaga duka wannan ba wai daidai ba ne. Kuma duk matashin da yake da sana'a, na tabbatar ba zai shiga hanyar da ba shi ba ne.
To yanzu Alhaji Hamza, ka ɗauko matasa kuma kai ma kana ɗaya daga cikin masu gwagwarmaya ganin ci gaban matasa musamman a nan Abuja. Me kake ganin ya kamata a ce su karan kansu matasan sun yi domin su ga cewa sun tsira daga wannan damuwa ko kuma wannan al'amari da ake ciki?
To da farko dai su matasa ya kamata su mai da hankali wurin koyon sana'a. Tunda mun kanmu dai mun riga mun tabbatar da cewa aikin na gwamnatin ya yi ƙaranci, ko ba haka ba? Ko da karatu kai yau, yana da kyau ka koyi wani sana'a ko ta hannu haka. Kamar ni kaina na yi karatu, amma ban jira ma na gama karatun ba na koyi sana'a, duk da tallafin iyayena na koyi sana'an. Kuma yau ina rayuwar da sana'an da na koya. To shawara dai da zan iya ba matasanmu shine su koyi sana'an. In kuma suka koyi sana'an, su yi haƙuri da abin da suke yi, saboda ita gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, kuma bai yiwu a ce a lokaci ɗaya an yi ma kowa da kowa. In kai ma kanka, na tabbatar da za a yi lokacin da za ka yi ma wasu. Abu kuma na biyu shine su matasanmu ya kamata su san irin ƙasan da suke ciki. Ƙasa ce mai girma, tana da girma kuma tana da arziki. Ita arziki in ba zuwa kai ka neme ta ba, ba za ta zo ta same ka ba. Mu dage mu neme ta, inda muka neme ta na tabbata za mu samu. Saboda ni da na koyi sana'an ban yi da na sani ba. Yau da sana'an na yi abubuwa da dama, ina da iyali, kuma ina da guraren sana'an nan da dama, har na koya ma wasu. To kaga dole zan ba 'yan uwana matasa shawara kan koyon sana'a. Abu kuma na uku shine ita gwamnati ta duba matasa, ta duba matasa, don matasa suna cikin wani hali yau wanda in dai ba duba su aka yi ba, aka tabbatar da tallafin nan da ake warewa yana kaiwa gare su, to gaskiya su wayannan matasan suna cikin wani hali da in ba duba sun aka yi ba, to za a ta ƙoƙari ana gyaran, ana kuma samun ɓaraka. To ina ganin abin da ya kamata a yi kenan.
ya kamata To yanzu mu dawo ɓangaren kamar yanzu yadda muke ji kamar a ƙasar Dubai suna ƙoƙarin su ga cewa 'yan kasuwa ko da baƙi ne an ba su takarda na zaman ɗan ƙasa. Me kake ganin hakan ke nufi, wanda mu mafi yawanci gashi 'yan Najeriya ma suna gudu, ba ma maganan baƙin su zo ba? Kana ganin akwai wasu tsare-tsare wanda ya kamata a ce an ma gudanar domin a ga cewa ɗan Najeriya ma ya zauna a ƙasarsa ya nemi arziki, duk da Allah ya mana arziki, sannan kuma ga mu da ƙoƙarin nema ɗin. To amma wani lokacin sai an baka dama ka neman sannan za ka iya nema, ko da ka fita nema. Mutane da dama suna da zuciyar su fita su neman, to amma babu damar. Misali, me kake ganin ya kamata a yi?
To gaskiya kaga kamar Misalin da kai da Dubai, ita Dubai ne wanda ba ta da arzikin da Najeriya take da shi, amma kuma ita Najeriya tana cikin wani hali, ko ba haka ba? Abu ne wanda yake tsari ne gwamnati za ta yi, kuma na tabbata ita gwamnatin namu ma tana yi, tana bakin ƙoƙarinta. To amma menene, su matasan namu, daga cikinsu akwai wanda zuciyarsu ta riga ta mutu, ko ba haka ba? Wasu ba so suke su koyi sana'an nan ba, kowanne yana hangen aikin gwamnati, ko ba haka ba? Amma da za mu yi haƙuri, mu yi ƙoƙari mu koyi sana'a, ita kuma gwamnati ta duba ta tabbatar da cewa tallafi tana kai ma 'yan kasuwan nan, ana duba su yanda ya kamata. To ni a tunanina muna iya fin Dubai, tunda in ka je ƙasashe irin su Qatar ko
Kamar misali, da wani tsari kake gani, duk da kaga kai ma wani wakili ne na harka kasuwanci a Najeriya, wani irin tsare-tsare kake ganin ya kamata a bi domin ɗan ƙasa ya samu wannan damar?
Gaskiya ina ganin daidai daga cikin tsarin da ya kamata a yi, a yi empowering su ƙananan 'yan kasuwan nan.
Misali kaman?
Kaga kaman
Tunda mun ji kai ma kaman kana da wasu 'yan tsare-tsare da kake ƙoƙarin gudanarwa a Abuja.
Kaga ni a nan Abuja yanzu, ni ne shugaban ƙungiyata na telolin Abuja. Akwai tsare-tsaren da muke yi na mu tabbatar da cewa ƙananan telolinmu wanda suke ƙoƙarin koyon sana'a, wadda ba su da kaman kekuna, mu tabbatar da cewa kamun su gama koyon sana'an nan, mun samar musu da abubuwan da suke buƙata na aiki da kuma guraren aiki. Kaga
Wanda ku za ku neman musu guraren ma da za su yi aikin?
Mu ne za mu nema musu guraren da za su yi aiki da kuma abin da za su yi aiki, har da ma aikin ma da za su yi. Saboda akwai ƙoƙarin da muke yi maganan kayayyakin makaranta haka. Muna samun kwangilan kayayyakin makaranta har da su ne NYSC da sauransu haka. So kuma su yaran namu sun gama koyon sana'a, ba makin ba su da aikin da za su yi. Ga gurin sana'a mun neman masu, ga abin sana'a mun neman masu, amma suna buƙatan shi aikin. To muna wannan ƙoƙarin da kuma tallafin gwamnati da dama, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun gina su, kuma hakan yakan sa su zauna ba tare da suna tunanin hangen Wani abun ba, ko kuma tunanin a'a, ai ƙasa kaza sun ci gaba, ya za a yi, ko kuma abokina yana ƙasa kaza, ya za in je in same shi.
wani abu ba.
Duk da ba ƙasar ba da ta fita gaba, duk ƙasar da za ta je, da za ka je yau, bai kai ƙasar nan naka ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma menene, mu muna duba wahalhalun da suke cikin ƙasar namu. Kana yi yau, gobe an tashe ka, ka koma wani waje an tashe ka a wajen. To shi yasa muka fito da wannan tsarin cewa mu yi ƙungiya. In muka yi wannan ƙungiyan, mu da kanmu ma muna iya tallafa ma kanmu, ko ba ka ba?
Haka ne.
In kuma gwamnati ga cewa eh, muna ƙoƙarin tallafa ma kanmu, to ita ma za ta iya shigowa har ta tallafa mana.
ita ma za ta iya shigowa. Gaskiya ne. A wannan gaskiya tsari ne mai kyau kuma ci gaba ne musamman ga matasa. Idan da a ce misali ana samun ire-iren haka a ƙasa gaba ɗaya, ba mamaki da soyayyar ƙasa za ta zamanto a zuciyar a kowane ɗan Najeriya. To amma mafi yawanci rashin samun wannan irin kulawa da ko kuma tallafi da mabuƙata suke nema ba sa samu, shi ke sa ka ga cewa soyayyar ƙasan ma ta fita a ranka, kake gani har gwanda ma ka ƙetare. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya sa mu dace. To duba dai ga ganin lokaci ya riga ya zo, ba mamaki a nan za mu dasa aya.
Amin.
Muna godiya da wannan ziyara da ka kawo muna, Malam, ko kuma in ce Alhaji Umar Hamza. Mun gode, muna fatan kuma idan wani lokaci ya zo za mu gayyace ka ka samu daman zuwa.
To insha Allah. To insha Allah.
Mun gode.
To na gode.
To masu kallon mu, duba ga lokaci, a iya Abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a madadin shi bakon namu Alhaji Umar Hamza da kuma abokin aiki da ya taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa shiri na gaba.